Assalamu alaikum jama'a. Yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian ce kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 2 kaɗai su Mubina suka yi a gidan Mami, ba ƙaramin sabawa Yazid ya yi da su ba. Zama yake yi fira da su kamar sa'annin shi, duk da cewa rabin firar tasu kan antin su Fina suke mishi. Babu inda bai zagaya da twins a cikin garin Kaduna ba. Kayan ciye-ciye na yara kuwa har sun gaji da shi. Ɓangaren Inno ma ba ƙaramin son yara take ba. Uwa uba Mami da ke jin yara har cikin zuciyarta. Yau ma zaune yaran suke a babban falo da ke ƙasa, cikin shiri suke da alama gida za su koma, domin gobe Monday suna da school. Yazid ne ya shigo falon, aiko suna ganin shi suka tashi a tare suka yi kan shi. Mai kyau, gida za mu tafi. Sunan da suka raɗa ma Yazid kenan. Mami ta ce za mu je za ta siya mana sabon kaya. Murmushi Yazid ya yi don ya gane wayo aka yi musu, idan ba haka ba ba za su tafi ba. Ai ni ma ɗazun na je gidanku na ga sabon kayan da Mami ta siya muku, Yazid ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin zama kan kujera da ɗaura su ya yi kan cinyar shi. Da sauri Mubin ta sauke tana, "Mom ta hana ni zama kan cinyar maza. Sannan Mom ta hana ni wasa da maza." Ya cikin ranshi ya ce, "This is right, Mubina, and please gun it in your put it in your mind. I'm so impressed with this." Mubin ya katse mishi tunani. Mai kyau, ni ma Mom ta ce kada na rinƙa taɓa breast ɗin mata, kuma na daina shiga toilet tare da Mubina. Sannan Mom ta ce idan na kai 10 years za ta kai ni ɗakina ni kaɗai ban da Mubina. Oh, Yazid ya faɗa cikin ranshi, gaskiya gidansu akwai tarbiyya mai kyau. It's good children to learn all this at such an age to avoid learning it from security in a negative way. Ya Rabbi Allah ka bani mata wacce za ta koyar da yarana irin wannan tarbiyyan. A fili ce musu yayi, "That what Mommy said is really good ko?" Tare suka haɗa baki wajen faɗin "Yes." Yazid cewa yayi, "This is amazing. God bless the mom and may the dolly stick with him for life. Jazakallahu bi khair for all parents, they are teaching their children this." Cikin rashin ya ce, "Anya antinsu ta riƙe tarbiyyan gidansu kuwa? Saboda abin da na ji suna yi kwanaki." Mubina ta ce ta katse shi, "Mai kyau, ka ga Anty Fina ɗinmu ko kullum sai ta yi kuka." Da sauri Mubin ya ce, "Ai yanzu ba ta yi, kuma Daddy ya ce idan ta dawo daga school za a mata aure da Kabir ɗan Uncle Nazir ɗinmu. Mai kyau, ka san Kabir ɗin?" Kaɗa kai Yazid ya yi alamar a'a. Mubin ya ce, "A Yola suke, inda akwai shanu." Buɗe baki Yazid ya yi da niyyar tambayar su, sai ga Inno ta sauko. "Mubina, ba ku tafi ba ashe?" Dariya yaran suka fara. Mubin ya ce, "Ba haka ba ne sunanta, sunanta Mubina." "To ai ni ban iya ba Inno faɗa." Kallon Yazid ta yi ɗaya ɗaura fuska. Tsaka, tashi ka kai su gida, yanzu Hafsa ta ƙara kira. Tsaki Yazid ya ja cikin rashin ya ce, "Bata bari na ji mai saka antinsu kuka ba, ta zo ta katse ni. Ko da yake ma ci gaba a mota." Ya ƙara jan wani tsakin. Ai ban za fasa ce maka tsaka ba, mai baƙin ciki. Tashi Inno ta yi tana wani irin tafiya, ta ce, "Haka yake yi kamar wani zaki." Dariya sosai twins ke yi. Suna cikin haka Nazir ya shigo falon. Da sauri twins suka yi wajen shi da murna yayin da Inno take faɗin, "Maraba da Naziru ɗan albarka." Da murmushi ya ƙaraso wajenta yana gaida ta. Amsawa ta yi tana faɗin, "Ai ka fi wasu masu kwana da baƙin rai su tashi da baƙin ciki." Ya san da wanda take, don haka bai kula ta ba. Kusa da Yazid ya ƙarasa suka gaisa, sai dai Yazid gaba ɗaya haushi yake ji ba a bari sun ƙarasa firarsu ba. An wani katse musu tambaya, ya ma kanshi wai ma meye nawa da damuwa oho. Ya ba kanshi amsa ya tashi ya bar wajen don ya san Nazir ya zo ɗaukan su ne. Allah ya raka taki gona, Inno ta faɗa da ƙarfi. Bai juyo ba tare ya tanka mata. Naziru, bari na kira maka Fatima ku gaisa kamin ta tafi. To, Nazir ya ce. Cikin minti 3 Mami ta sauko riƙe da wata babbar leda. Da sauri Nazir ya ƙarasa ya karɓi ledan yana gaida ta. Cikin sakin fuska Mami ta amsa tana tambayar shi mutanen gida. Amsawa yayi da sunan lafiya, sun ce a gaida ku. Ku zo ɗaukan mom babies ko? Sosa kai yayi ya ce, "Mom ce ta ce a zo a ɗauke su." Murmushi Mami ta yi ta ce, "To, wannan na hannunka na twins ɗina ne, a gaida Hafsat ɗin." Tashi yayi ya ce, "Za su ji Mommy." Rungumo twins yayi daga bisani ta kai su har wajen motar Nazir. Bye bye kawai suka mata har motar ta bar harabar gidan. Cikin mota labarin zamansu a gidan Mami kawai suke ba Nazir. Shi kam wani abu ma dariya yake bashi, wani kuma gaba ɗaya shirme ne. Kallon su yake ya ce, "Ba kun ce Yazid baya dariya ba?" Mubin ta ce, "Ai yanzu yana mana, manya ne kawai baya musu." Dariya Nazir yayi ya ce, "Wa ke so na kira mishi antin shi?" A tare suka ce, "Ni ce, ni ce." Dialing number ɗin Fina yayi, tana ɗagawa ta ce, "Twins ke son magana da ke." Mubina ya miƙe mawa.
Ai ko tana amsa ta fara bata labarin mai kyau. Daga bisani Mubin ya amsa shi ma dai labarin nashi kenan. Nazir ne ya ɗan matsa daidai kunnen shi ya ce, "Ka ce a baka Anty Lima." Ai ko haka ya ce. Ana bashi Nazir ya karɓa ya sa phone ɗin a hands free. Fira Mubin yake da Lima suna dariya. Ita bata san dawar garin ba. Cewar ta yi, "Ina Yaya Nazir?" "Gashi nan yana driving," Mubin ya bata amsa. "Ka ce mishi na ce I missed him." "Okay," Mubin ya faɗa suka kashe wayar. Nazir murna yake kamar ya tashi ya taka rawa, ga sweet voice ɗin bebin shi da ya ji, ga kulawar da ta nuna a kan shi. Mubin ya ce, "Yaya Nazir ta ce ta yi missing ɗinka." "Ai na ji ta Mubin, ta kusa zama big aunty ɗinku, kullum kuna tare da ita." Mubina ta ce, "Yaya Nazir, ɗauko ta za ka yi ka dawo da ita gidanmu?" "Eh Mubin, idan ma bata dawo ba zan rinƙa kai ku gidana kullum kuna ganin ta." "Eh," suka faɗa a tare daidai lokacin da Nazir ya yi parking a harabar gidansu. Fitowa suka yi da gudu suka yi cikin gida. A falo suka tarar da Mom tana kallon wa'azi a Sunna TV. Faɗawa suka yi jikinta. "Mom, I miss you," suka faɗi a tare. "Ni ma na yi kewar ku twins ɗina," Mubina ta fara zancen ta. "Mom, Yaya Nazir ya ce zai kawo mana Aunty Lima very soon." Mom cikin ranta ta ce, "Ai na faɗa ma daddyn shi bai yarda ba." A fili cewa ta yi, "Allah ya sa." Fina ce zaune tana kallon Lima. Matsowa Fina ta yi ta riƙe hannunta ta ce, "Bestie, gaba ɗaya kin canza, idan na tambaye ki sai ki ce ba komai. Ba komai kuma za ki zauna kina tunanin abin da ba halinki ba ne a da." Ƙara haɗa hannuwansu Lima ta yi ta ce, "Bestie, ki yarda da ni. Babu abin da nake ɓoye miki." Kausar da ke sauraron ta ce, "Haba Lima, za ki ce ba komai, ki ga fa har ɗan ramewa kika yi. Haka kawai za a yi ta miki magana ki shiru ne? Kawai ke dai ba kya son mu san sirrin da ke cikin ranki ne." "Haba Kausar, kun san dai babu yanda za a yi na ɓoye muku wani abu." Babu wani, Kausar ta katse ta. "Wannan karan kin fara ɓoye-ɓoye, amma ki je idan ta yi tsami ma ji." Shiru Lima ta yi ƙasan zuciyarta kuma cewa take son Yaya Nazir ke damuna da rashin jin muryar shi. Kausar ta katse mata tunani wajen faɗin, "Ku tashi mu je, time ɗin malam ne yanzu." Fina ta cewa ta yi, "Ni bana jin daɗi, ku je ni bacci zan yi." "Bestie, me ke damun ki?" Lima ta bata tambaya. "Babu ruwanki da matsalata. Ke ma tunda kin riƙe taki um." Lima ta ce abin ma dariya bata don tunda suke da Fina ba su taɓa faɗa akan wani abu ba. Hijabi ta jawo ta saka suka fita da Kausar. Tashi take ƙoƙarin yi ta kasa, alamar ciwon marar da take ji ya yi yawa. Cije baki ta yi da ƙyar ta tashi ta shiga toilet. Bayan minti 2 ta fito da red ɗin da kayanta yake ta nufi dube-dube. Kawai ta ga bata ga komai ba, a hankali ta je ɗaukar bayan da pad. Juyawa ta yi ta koma kan kayan Lima tana dubawa, wata takarda ce ta gani ta ɗauka. Takardar kuwa sai ƙamshi take, rubutun ta fara dubawa a hankali ta ce kamar writing ɗin Yaya Nazir. Buɗewa ta yi ta fara karanta abin da ke ciki. Karo ido ta yi lokaci guda ta saki ƙara haɗe da murmushi. Dama wannan shine abin da Lima ke ɓoye min. Dariya ta saki ita kaɗai ta ce ta ji ciwon da ke jikinta ya rabu da ita. Alhamdulillah ta faɗa da ƙarfi. My bestie, amaryar my best and only bro, kai na ji daɗi. Sai ta ɗauko ta ciro paper ta fara rubutu kamar haka. Smile because you are my sister-in-law. I laugh because you remind my brother. Don't forget I'm your bestie that I love you so much. Tana gamawa ta ƙara sake murmushi jin daɗi ta saka paper ɗin cikin na farko ta ɗauki pad ɗin ta maida kayan yanda suke ta yi hanyar toilet tana ƴar rawarta. Jama'a muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian ce kashi na 22.